Wai ɗan fim?
Eh.
Wannan sirrin kaina ne. Ba zan iya bayyana wa duniya ba.
To shikenan. Ba abin da ya shafe kin ba. Me yasa jaruman Hausa maza da mata ba sa auren junansu?
Suna auren junansu kuma suna zama cikin ƙoshin lafiya. Kamar yanzu misali zan bayar, kamar misalin mutum uku saboda ana da yawa. Akwai Anti Muhibbat Abdulsalam, ta auri ɗan fim ne, darakta ne, Hassan Giggs. Sannan akwai kash.
Ga su nan dai.
Suna nan da yawa gaskiya. Suna da yawa, an auri 'yan fim an zauna. Akwai wata Binta Fati, Fatima, amma Binta ta auri
Darakta ne ko actor?
Actor ne kuma darakta ne, amma kuma yanzu kamar costumier ne. Tahir I Tahir. Abba Tahir. To irin da ga sunan suna da yawa gaskiya.
Bari mu koma duniyar fim. Kya iya lissafa mana fina-finanki manya wanda kike ganin mutane sun fi marari a kai?
Eh, zan iya lissafo su.
To muna jinki.
Akwai fim ɗin Mansur na kamfanin FKD. Akwai Alaƙa na kamfanin FKD. Akwai Gidan Sarauta na kamfanin Mai Shadda Global Investment ne ko Global Resources, yawwa.
Resources.
Ga su nan dai suna da yawa gaskiya.
Na kin faɗi biyu kin ce.
Uku na faɗa.
Eh.
Na ce akwai Mansur, akwai Alaƙa, akwai Gidan Sarauta, yawwa, akwai Halimatu. Guda nawa kace?
Ja mu je dai in dai kin iya tunawa.
Akwai Halimatu, akwai Gobaran Mata, akwai, kai, suna da yawa, ba zai zo a yanzu ba.
Ok, to shikenan, muna godiya da wannan. Daga cikin fina-finan da kika yi, wanne ne ke kika ji a ranki ya fi kwanta miki?
Duk fina-finan da na yi ina son su. Duk ina son su, kowanne in na ce wannan na fi so sai in ga wannan ma ya zo ina son shi, to ba zan iya bambance wanne na fi so ba.
Waɗansu na ganin ko da 'ya'ya ka haifa duk kana son su, amma dai ba ka rasa wani wanda ya shiga zuciyarka ba.
Eh, amma kuma ba ka bayyana shi.
Haka ne.
Yawwa.
Saboda haka bayyanawa kina ganin illa ce.
Ba
Ko kina tsoron kada daraktan ya daina gayyatar ki?
A'a, babu. Babu, saboda duk a raina ina son su.
Haka ne. Amma wanne mutane suka fi miki zancensa?
Gaskiya Alaƙa da Gidan Sarauta sun fi da ke a yanzu. Su suke ake kallon su sosai.
A fahimtar ki me yasa aka fi miki zancen Alaƙa da Gidan Sarauta? A fahimtar ki.
A fahimtata Gidan Sarauta ana irin suna mun magana, izzata tana burge su. Anya banni da jinin sarauta a jikina. Ai kaza irin dai kuma irin ina da yara. Yaran nan wanda a zahiri akwai wanda ya fi ni shekaru, amma a fim na zama mahaifiyarsa. To yanda na iya acting ɗin nake harkar girma na irin iyaye cikakku, to irin wannan yana burge masoyana kuma ni kaina yana burge ni. Shi yasa ba na son raini.
Idan role aka baki, ko in ce a cikin role ɗin da ake baki, wanne ke kike fi so a ce an baki? Irin wannan na izza ɗin ko kuwa wanne?
Ina son a bani na irin uwa sabida kwarjinin, akwai kwarjini. Ina son na uwa kuma irin na izza sabida jinin sarauta ne.
Da za a ce an baki 'yar aiki a cikin fim, kina ganin za ki iya wato ainihin ɗaukan wannan role ɗin?
Eh, na 'yar aikin ba wanda zai zo maka ba za ka karɓe shi ba. Duk irin abin da aka bani a fim zan iya karɓan shi kuma zan yi shi yanda ya dace.
Tunda kin ambaci wancan Gidan Sarauta dai, ko kuma daga cikin dialogue ɗin da kika yi, mu ajiye maganar Gidan Sarauta, gaba ɗaya fina-finan da kika yi, wane dialogue ne kike ganin yanzu za ki iya maimaita mana shi ko ƙaƙa? Ko na faɗa, ko na kwantar da hankali, ko na tsiwa, ko rigima tsakaninki da mata ko da maza, ko ma menene ne?
Akwai su. A cikin fim ɗin Alaƙa, na fito irin mai gadara da kuma mara kunya ce ni, irin ina gadara, wana yana mai kuɗi ne, mu masu kuɗi ne. To akwai dialogue ɗin da ya burge ni a cikin Fim ɗin Shirin Alaƙa. Inda nake cewa ai, ni da Ali Nuhu ne a scene ɗin. Na shigo ina cewa, "Fa'iza, Fa'iza, Fa'iza, ina kike?" Sai mijinta ya fito yake cewa, "Ha'a, ya za ki shigo kina mana irin wannan ihun kaza kaza?" Shi ma na ce, "Fa'iza nake." Ya ce ba ta nan. Na ce, "To ka gaya mata idan bata fita a sabgata ba, in ta sake shiga sabgata zan nuna mata cewa ba ni da mutunci. Don haka ka jawo matarka kunne." A cikin wannan scene.
Yanzu misali wannan ya an ga wannan role ɗin. Wani ka iya cewa dama a fili ma tsiwa ce da ke. Haka ne ko kuwa dai acting ne?
Acting ne.
Darakta ya nuna miki yadda za ki yi ne ko kuwa ke kika ƙirƙira?
Darakta ne ya nuna min yadda zan yi. Idan na yi bai yi ba zai ce bai yi ba. Idan na yi ya ce ya yi, ya yi. To shi ne.
Bari mu koma baya can kafin ki shigo film industry.
Alhamdulillah.
Kallon fina-finan Hausa?
Sosai ma kuwa.
Wacce ce jarumarki wadda a ce ta yanda kike burge mutane yanzu ke ma tana burge ki a wancan lokaci?
Gaskiya akwai ta. Safiya Musa da Fati Baffa Fage a mata.
A mata. Me sirrin?
Kawai ita har Fati Baffa Fage sai a riƙa cewa ma muna kama da ita a wannan lokacin. Ina son ta, ina son fina-finanta sosai. To haka Safiya Musa.
Yanzu da kika shigo, wacce ce kika fi so a ce an haɗa ku kuna acting da ita, wato acting ɗinta yana, kuna iya acting dai a samar da abin da ake so?
Anty Hadizan Sema.
Me yasa?
Sabida ita na ɗaya acting in aka haɗa ni da ita bana shan wahala. Tana riƙe dialogue kuma tana yin abin da ya dace. Irin ina jin daɗin aiki da ita gaskiya.
Da kika yi zancen dialogue ɗin nan, kikan ƙirƙiri naki dialogue ɗin ko sai iyaka abin da script ya ce?
A'a, ina ɗan ƙirƙira idan na ga inda ya dace ne, tunda a zahiri ga abin da ya kamata a ce ya faru. To in aka bani nakan ƙara wani abu kaɗan kuma sai ka ga darakta ya ce eh yayi. In bai yi ba ya ce bai yi ba, zan bari.
Sai ki bari.
Sai na bari.
Haka ne.
Amma yawanci idan na yi sai ya ce ya yi.
Haka ne. A daraktocin nan, wanne ne ya fi nuna sha'awar acting ɗinki in kin yi ya yaba, ya nuna ya gamsu da abin da kika yi?
Akwai Ali Gumzak. Ko da ke Ali Nuhu ma darakta ne, in na yi yana nuna ya gamsu. Sai kuma akwai wani shi sabon darakta ne shi ma, irin har yana cewa shi yana son aiki da ni ban ba shi wahala. Ana ce mishi, ni ban iya faɗan sunan ba amma in na faɗa masu kallo za su gane. Dagash nake ce mishi. So, ba na iya faɗan abun. Da El Dagash.
Okay, Gashash.
Shi to shi.
Okay, yayi kyau. To, misali yanzu akwai wani fim da kika taɓa yi wanda kika sha wuya, wanda ba ki jin, wato ba za ki iya manta da shi ba?
Gaskiya akwai.
Wanne ne?
Akwai wani Matar Abbas. Na sha wahala a fim ɗin nan sosai don a masifaffiya na fito, kuma role ɗin da aka bani gaskiya akwai wahala.
Haka ne.
Eh.
Wane irin role ne?
Role ne na makirci, na irin abu da boka ka ba wa, ka nuna wa ƙaninka abin da bai dace ba dai.
Haka.
A zahiri bai dace ba, muna nuna 'yan kallo bai dace ba, ba wai hakan abu ba ne mai kyau.
Na fuskanta.
To wannan makircin da juya magana da sharri yana bani wahala kuma ina jin kunyan abun, amma haka ne da ke sana'ata, haka nake dauriya na yi shi.